To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da wasanni daga nan BBC. An fara shari'ar mutum 14 a Faransa shekaru 5 da kai mummunan hari gidan jaridar Charlie Hebdo wanda da kuma wani kantin 'yan Yahudawa. Rayuwa bayan tashin hankali, mun ji ta bakin mahaifin yaron nan ɗan Siriya Alan Kurdi wanda ya nutse a ruwa ƙoƙarin zuwa Turai shekaru 5 da suka gabata. A yau ne kuma kawancen 'yan adawa a jamhuriyar Nijar suka amince da dunkulewa domin kalubalantar jam'iyya mai mulki a zaɓen da ke tafe. Mummunan harin da aka kai wa gidan jaridar Charlie Hebdo shekaru 5 da suka wuce ya girgiza Faransa da kuma janyo maci a sassa daban-daban na duniya kan 'yancin faɗa albarkacin baki. A yau dai 14 daga cikin waɗanda suka taimaka wa 'yan bindigar da suka kai wannan hari da kuma buɗe wuta a kantin sai da kayayyaki na Yahudawa sun bayyana gaban shari'a. Uku dai daga cikin su ba sa nan, waɗanda kuma suka tsira za su yi wa mutanen tambayoyi. Ga Nura Makwashi Maradin da wannan rahoto, sai dai kuma muna gargaɗin wannan rahoto na kunshe da abubuwa masu ɗaga hankali.
A shekaru 5 da suka wuce, waɗannan hotuna sun saka ƙasar Faransa cikin wani yanayi mai ban tsoro. Suna ihu kuma suna cewa mun rama wa Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Maharan sun fito ne daga ofishin jaridar Charlie Hebdo inda suka kashe mutane 11. A kan hanyar su a nan sun kashe ɗan sanda cikon mutum na 12n. Wannan hali ya jefa jama'a cikin rudani da fargaba na tsawon kwana 2, sai dai 'yan sandan sun samu nasarar kashe biyu daga cikin maharan. Bayan wani ɗan lokaci an sake samun wani harin a wani babban kantin Yahudawa, inda maharin ya kashe mutane huɗu kamin bisani 'yan sanda su samu nasarar kashe shi. A can baya, maharin mai suna Ahmed Coulibaly ya ɗauki hoton bidiyo inda ya nuna goyon bayansa ga ƙungiyar IS. Harin da aka kai wa gidan jaridar Charlie Hebdo na ɗaya daga cikin mummunan tashe-tashen hankulan da ya sauya ƙasar Faransa. A karo na farko an samu fara gudanar da shari'ar wanda hakan ya ba da wata dama domin jin bayanai da kuma sanin shin su wane ne suka kai wannan harin da waɗanda suka sa hannu da kuma wanda ya ba da umarni. Maharan sun mutu, don haka shari'ar da aka buɗe ana gudanar da ita ne akan waɗanda ake zargi da taimakawa wurin kai harin. A cikin mutanen su 14 ana zargin wasu daga ciki da samar da bindigogi da kuɗi da kuma wayoyin salula. Sai dai ba lallai ba ne a lokacin su san irin ibtila'in da ake shirin aikatawa. Bayan aukuwar harin ne dubban dubatar mutane a faɗin duniya suka yi macin don nuna juyayi ga waɗanda suka rasa ransu da kuma nuna goyon baya akan 'yancin masu adawa da addinai game da ta'addanci. A yanzu shekara 5 kenan da gudanar da wannan gangami, sai dai wasu na ganin cewar har yanzu akwai sauran rina a kaba.
A yau an tauye haƙƙin 'yancin faɗa albarkacin baki a Faransa, ba a haramta ba, amma kana cikin haɗari idan kai zanen Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, don haka babu wani darasi da aka koya.
Me ya faru? Sannan kuma me yasa hakan ya faru? Ba kamar yadda aka saba ba, shari'ar ta tsawon watanni 2 ana naɗar da faifan bidiyo don adanawa ga al'umma masu zuwa a nan gaba. Wataƙila su ɗau darasi akan abubuwan da ke gudana a yanzu.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku samu akan wayoyinku na salula. Shekaru 5 kenan da bayyanar wasu hotuna masu ɗaga hankali kan halin da 'yanci rana ke fuskanta ya girgiza duniya. Gawa Alan Kurdi da ya mutu a ƙoƙarin tsallakawa Turai a tekun Turkiya kenan. Ya dai nutse a ruwa ne tare da mahaifiyarsa da kuma ɗan uwansa mai shekara 5 a ƙoƙarin tsallakawa ƙasar Girka. Mutuwarsa dai ta fito da hatsari da kuma wuyar da 'yanci rani ke fuskanta. Mahaifinsa da ya tsira ya tattauna da wakiliyar BBC Hanan Ra'ik, ga kuma Ashatu Musa da fassarar rahotonta. To amma kuma abubuwan da ke cikin wannan rahoto ka iya ɗaga muku hankali.
Da a bana Alan Kurdi zai shekara 7. An tsinto gawarsa a gabar Turkiyya bayan jirgin ruwan da ke ɗauke da shi da iyalinsa ya kife a Bahar Rum. Mahaifiyarsa da ɗan wansa ma sun halaka, mahaifinsa ne kawai ya tsira.
أماني بابي.
Shekaru 5 bayan haɗarin, Abdullah Kurdi na ƙoƙarin sake wata rayuwa.
بابا بابي بابي بابي.
Ya haifi wani ɗan da ya raɗa wa sunan Alan.
سميت اسم آلان
Na sa masa sunan ɗan uwansa Alan don in riƙa tunawa da shi. Allah ya bani wani ɗan da ya kama da Alan mai hali irin nasa.
To sai dai har yanzu bai manta da abin da ya faru ba.
أنا مجبور كأب.
Bai yiwuwa in manta baya, ni kaɗai ke da laifi, to amma tilas ce ta sa na yi hakan a matsayin uba, saboda ina fatan ganin sun shiga makaranta, sun yi rayuwa mai kyau, sai dai hakan bata samu ba. Ina nadama sosai.
Mutuwar Alan ta girgiza duniya. Ta sa ƙasashen Turai sun buɗe ƙofa ga 'yan gudun hijira fiye da miliyan 1 a 2015. Bara wata ƙungiyar agaji a Jamus ta sa wa ɗaya daga cikin jiragenta na aikin ceto sunan Alan Kurdi. Jirgin ya taimaka wajen ceto 'yanci rani kusan 700 a Bahar Rum tsakanin Libya da kudancin Turai. An kiyasta cewa tun bayan mutuwar Alan Kurdi kusan mutane 17,000 sun hallaka a tekun. A 'yan shekarun nan, Turai ta yi yarjejeniya da ƙasashe irin su Turkiyya da Libya don hana tuɗaɗar 'yanci rani zuwa nahiyar. Yawan nasu ya ragu sakamakon matakin da aka ɗauka, to amma har yanzu dai suna ci gaba da hallaka a teku.
To sai ku yi mana gafara, rahoton Muhammad Annur Muhammad kuka saurara ba Aishatu Musa ba, amma yanzu bari mu duba wasu labaran duniyar. Gwamnatin Jamus ta ce gubar wato Novichok ita aka yi amfani da ita ga ɗan siyasar nan mai sukar gwamnatin Rasha Alexei Navalny. Ɗaya ce kuma daga cikin guba mai ƙarfin gaske da tarayyar Soviet da kuma Rasha ke samarwa. Har yanzu dai Mr. Navalny bai farfaɗo ba bayan ya fara rashin lafiya a cikin jirgi a watan jiya. An kuma maida shi asibitin Berlin ne bayan an kai ruwa rana tsakaninsu da likitocin Rasha. 'Yan uwan bakar fatan nan da harbin ya janyo zazzafar zanga-zanga a birnin Kenosha na Amurka sun soki ziyarar shugaba Trump. Shugaban da ya ce bai gana da iyalan Blake ba saboda suna buƙatar lauyoyinsu su kasance a wurin. Ya kuma jinjina wa 'yan sanda kan matakin da suka ɗauka kan masu zanga-zanga lokacin ziyarar da ya kira su masu tada zaune tsaye. Na hannun daman shugaba Shinzo Abe na Japan da ya sanar da yin murabus a makon da ya wuce saboda dalilan rashin lafiya ya sanar da neman shugabancin ƙasar. Yoshihide Suga dai shi ne mai magana da yawun gwamnati, kuma ana yi masa kallon makusanci ga Mr. Abe wanda ya sanar da murabus ɗinsa gabanin wa'adin mulkin sa ya cika a shekara mai zuwa. To a jamhuriyar Nijar kuwa yau ne jam'iyyun adawar ƙasar suka amince da kulla sabon ƙawance wanda zai ba su damar fuskantar gwamnatin jamhuriya ta bakwai. Wannan kawance dai zai zo ne bayan kiran da madugun 'yan adawa Hama Ahmadu ya yi na cewa lokaci yayi da za su fito su yi gwagwarmaya domin kawo ƙarshen wariyar siyasa da ya ce ake fuskanta a ƙasar. Ga kuma abin da shugaban matasan jam'iyyar Lumana Ahmadu Muhammadu Abdullahi ya shaidawa BBC.
Mulki ne suke yi ba na demokarasiya ba. Kuma abu ne wanda kowa ya sani yau a Nijar baka da libre. In an ce libre kenan baka da 'yancin kanka. To ina kira ga matasa su holka daga kwana, shi yasa muka kire wannan taro saboda mu tashi tsaye, mu tashi tsaye mu kama juna mu yaƙe su. Insha Allah kuma da yarda Allah za mu ci nasara bisa gare su, kuma insha Allah buƙatar su ba za ta biya ba. Duk abin da kuka gani cikin wannan ƙasa abu ne wanda kowa ya sani, wanda ikon tarayya kenan gayi, abu ne wanda hanya ce suke ɗauke da ita wadda ba ta gaskiya ba. Mu kuma ba mu yarda da shi ba. Mu buƙatan mu mu samu mu yaƙe su mu kai su ƙasa. Kuma in Allah ya yarda mu babu abin da ke kada muna gaba. Nijar dai ƙasar mu ta, kuma kowa ya san kowa, kuma mu muna son mu maido demokarasi cikin ƙasa.
Sai kuma fagen wasanni. Ƙungiyar RB Leipzig ta zamo ta farko da aka ba su izinin 'yan kallo su shiga filin wasa a gasar Bundesliga ta Jamus. Hukumomin lafiya dai sun ce 'yan kallo 8,500 za su iya zuwa kallon wasan da za a buga tsakanin Leipzig ɗin da Mainz a ranar 20 ga wannan wata idan har ba a samu ƙarin waɗanda suka kamu da cutar corona a yankin ba. Za ku samu dukkan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkan labaranmu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi su a shafinmu na Twitter a @BBCHausa. Amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.